Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyo mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A cikin wannan bidiyon zan kawo muku wasu application guda biyu, wanda kuma kowane ba sai mutum ya yi depositing ba, zan nuna maka yadda za ka rinka samun kuɗi a cikin shi. Application na farko wato shine wannan application ɗin da muke kai, wato Coin Source, wanda wannan application ɗin za ka zo ka registration, za su baka $200 kamar yadda kuke ganin ta a wannan wurin. Idan suka baka wannan $200 ɗin, za ka je ka yi activating na miner da shi, wanda duk 24 hours wannan miner ɗin za ta baka $2, wanda kun ga cewa wannan ba ƙaramin abu bane ba. So kamar yadda kuke ganin application ɗin dai, wannan shine muke cikin application ɗin, wanda kuma za ka ga akwai wurin team commission, akwai transactions, akwai wallet, akwai dai ga sunan abubuwa kala-kala. So akwai daily sign in kuma da ake yi, kamar yadda kuke gani nan wurin akwai daily sign in, wanda idan kai wannan daily sign in din, shi kuma zaka samu wato 0.01 cent, wanda kuma kullun in dai kai kuma kullun zaka rinka samu. So a taƙaice dai abin da ake so a cikin wannan application din, kullun sai ka shiga kenan, duk bayan 24 hours zaka shiga ka danna wannan sign din, sannan kuma zaka duba ga an sanya maka USDT ɗinka ko ba a sa maka ba. So insha Allah duka cikin wannan bidiyon zan gwada muku yadda wannan application din yake, sannan kuma ya ake amfani da shi, ya kuma za ka yi amfani da shi, sannan kuma in ka tara kuɗinka ya za ka kai withdrawal. Wannan application din minimum withdrawal din shi wato shine $10. Dole sai ka samu $10 cikin wannan application din sannan zaka iya withdrawal. Sannan kuma daily earning din shi wato a kullun abin da ake samu, ana samun kuma wato $2 a cikin shi, wanda kuma wannan $2 din zaka ga cewa in kwana 5 zaka haɗa wannan $10 kenan, zaka iya kai withdrawal. Sannan kuma akwai wani wuri da kuke gani nan wurin, gashi nan wurin wani coupon, wanda kuma nan duk wanda kai inviting akwai wani coupon da suke badawa, wato kamar a ce referral reward da suke badawa a wurin. So insha Allah dai duka kafin dai in ci gaba da magana, zan buɗe wannan application din, sannan kuma zan gwada muku yadda yake. Sakan application din wato shi kuma shine wani survey ne zaka rinka yi wanda zaka samu wato TNC coin, wanda wannan TNC coin din idan ka same shi, shi kuma zaka je ka tura shi cikin Hotbit wallet. In ka tura cikin Hotbit wallet, shine zai baka damar sai kai transfer din shi ka maida shi wato TRX. Kana maida shi TRX, kawai zaka iya ka cire shi ka saida shi ba tare da wani bata lokaci ba. So insha Allah duka dai yanzu zan fara da wannan application din. Kafin nan in na gama wannan application din, sai in je kuma in gwada muku shi ma na TNC application din da inda za ku samu links din su da komai da komai. Da farko idan kana so kai registration, ya za a yi ka samu link din wannan application din kafin kai registration? So akwai Telegram channel namu wanda a ciki ne kadai zaka iya samun wannan link din domin kai registration. Idan ka taho nan wurin, za ga cewa za mu saki link din da zarar mun gama wannan bidiyon. So za mu saki link din, za ga cewa akwai link gashi nan wurin, gashi nan wurin na zagaye. Sai dai ka kula da kyau, kada ka sake ka dan ɗauka tare da wa'annan yan hannu hannun da ke akwai. So kafin ma dai nan wurin, bari in ja shi in ƙara matsawa da shi, saboda duk da haka wasu za su iya samun issue su je su ɗauka haka. So da ka zo kawai zaka kwashe wannan link din da kuke gani kamar haka, sai ka danna copy. Kana danna copy, sai ka dawo wato cikin browser ɗinka wacce kake so kai registration, sai kai pasting ɗin shi, alal misali kamar haka. So da kai pasting ɗin shi, kawai zaka dan bashi dama, za ku ga yayi haka. So a wasu idan zai buɗe maka, zai kasance nan wurin za ka ga ba Turanci bane ba anan. So za ka ga wani wuri nan language, kawai sai ka taba shi kamar haka. Za ka ga duka duka wannan yare biyu ke gare su. To wannan yaren dai ni ba zan iya gane kowane yare bane ba, amma dai wannan na san cewa kowa ya gani Turanci ne. So kawai sai ka zaɓi Turanci. Idan yana kan Turanci kuma shikenan, sai ka ƙyale shi. Idan kuma ba kan Turanci yake ba, sai ka zaɓi Turanci. So da kayi wannan shikenan, sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya, za ka ga cewa a nan wurin mu za ka ga cewa ba mu da verification code, saboda ba za mu iya samun verification code ba wanda zai shigo mana, saboda a nan wurin country code babu number mu. So idan ka taho nan gaba ɗaya, zaka tahowa nan ƙasa, za ka ga plus one. Wannan plus one ɗin ita kaɗai zaka taɓa. Gashi nan wurin za ka ga plus one. So kawai sai ka zaɓa confirm. Da ka latsa confirm, za ka ga nan ɗinka ya nuna maka gashi nan wurin plus one. So me za ka yi a wannan wurin? Kai tsaye nan wurin sai ka zo ka rubuta number wayanka a nan wurin. Alal misali zan sanya number 8033212222. To kawai dai a ce wannan ita ce asalin number ta, na rubuta kuma haka. To kawai nan kuma sai in zo in zaɓi password ɗina. Password ɗin da zaka sanya nan wurin ya kasance iri ɗaya ne da wanda zaka sanya nan wurin, saboda wannan shine login password, wannan kuma transaction password. Idan zaka yi withdrawal, ko nawa ka tara, in dai baka da wannan password ɗin, ba za ka iya cire wannan abun da ke ciki ba. So in dai ka sa su nan wurin, alal misali ni ma zan cike password ɗin. Alal misali in sanya password 1234, nan ma sai in zo in ƙara sanya a 1234 5, nan ma kuma in sa 5.
So alal misali a ce ni wannan su ne password ɗina. Abin da zan yi kawai kenan da na yi haka, kawai sai in zo in sanya wannan wurin confirm. So da ka taɓa wannan confirm ɗin, alal misali haka, za ka kawai wurin ya buɗe maka, yana ta loading, ya ce mun kun ga incorrect transaction password, wato transaction password ɗin da na sanya ba daidai bane ba. So bari in ƙara sai ya koma 6, nan ma ya koma 6. To shikenan, ina tunanin suna son ya kasance ka zaɓi a wato abin nan tun daga ɗaya ko zuwa shida, ba dai wai daga ɗaya zuwa shida ba, dole abin da zaka sanya ya kasance ya kai shida ko kuma takwas. So bari in sake danna in gani. So da ka bar shi haka, za ka kawai yana ta loading haka, yana ta loading. So ka bashi lokaci ya dan ɗauki koda 20 seconds ne. Idan ya ɗauki kamar 20 seconds yana wannan loading ɗin, abin kenan a registration ɗinka kawai yayi, saboda ba zai wuce maka nan ɗin ba, saboda ban san dai me yasa ba, ko kila suna wani gyaran network ko wani abu. So da zaran dai ka tabbatar da cewa ka sa shi ya ɗan daɗe, so kawai sai ka je. Bari in kwashe wannan number su domin in je in ɗauka in yi amfani da ita. So ko da dai ban ɗauki number ba, so kai abin da za ka yi, sai ka koma kuma cikin Telegram channel namu. Da ka dawo cikin Telegram channel namu, sai ka jawo nan ƙasa, za ka ga wani link nan wurin shi ma wanda muka nuna da hannu. So da ka zo shi ma wannan link ɗin, sai ka ɗauko shi, a alal misali sai ka kwashe shi kamar haka, sai ka danna copy. Kana danna copy, sai ka dawo nan wurin kuma sai ka sake pasting ɗin shi a haka, alal misali, ko kuma ka je ka buɗe wata browser sai ka sa shi. So kuma dai baka rubuta browser ba, za ka iya kawai ka sanya cikin wannan ɗin. Da ka sa shi, zai kawo maka nan login wuri kenan. So da ya kawo maka login, ka dan bashi lokaci ko kuma ka dan yi refreshing domin ka tabbatar da ya buɗe maka nan wurin, ya kawo maka wurin number da komai da komai. So idan dai har bai kawo maka, bai nuna maka number ba, doma na san cewa kawai da ka sanya shi zai nuna maka. Ni ma maybe network ɗina ne shi yasa bai nuna ba. So bari in dan sake sa shi, ko kuma bari in je in sa shi cikin wata browser din. Alal misali zan zo nan sai in sa cikin wannan browser, kawai sai in danna link din in sake shi kamar haka. So ya danganta a okay, network ɗina ne dan tsaya. So bari in dan kashe data, sannan sai in kunna, sai mu gwada. Yawa, so ya ma wuce. So shikenan. So da ya so zai ya buɗe maka wurin login details. So da ka sanya shi, za ka kawai link din na biyu da za ka ɗauko, za ka ga buɗe maka wurin login details kamar irin haka. So nan wurin sai ka zo ka ƙara zaɓar wannan country code ɗin da ka ɗauka, wato wannan one ɗin. Kawai za ka zo ka ƙara taɓa wannan one ɗin kamar haka. Da ka taɓa wannan one ɗin kamar haka, mu babu country code na Najeriya. So da ka taɓa wannan one ɗin kamar haka, sai ka zo nan wurin ka sanya number kawai da kai registration, sannan kuma nan ƙasa sai ka sa password ɗinka wanda kai registration da shi shi ma. So da kayi wa'annan, to ni dama na riga duka komai da komai na wani saving. Kawai sai ka danna login. Kana danna login, shikenan, kawai za ka ga ya wuce can wancan browser. Ko da ka koma ka daina loading, kawai kana iya shikenan ka kashe ta ka ƙyale ta, ko kuma ka je ka ɗauka ka sanya cikin dai browser. Duk dai browser ke gare ka ya kasance gaskiya kana da browser mai ƙarfi irin su Chrome, su Crypto Tab browser da sauransu. Wa'annan su ne browser masu ƙarfi sosai wa'anda suke jawo network da kyau. So da zaran ya gama, kawai za ka ga ya buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka, so ya za a yi ka samu wannan $200 ɗin? Kamar in ya nuna maka nan wurin, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Ga ka taɓa shi kamar haka, za ka ga ya nuna maka gashi nan wurin free for new user. So bari in ƙara gwadawa inda ake taɓawa. Nan za ka taɓa domin ka samu wannan 200. Za ka ga wuri nan wurin, nan za ka taɓa domin ka samu wannan 200, gashi nan wurin. So kuma kan shi kawai za ka taɓa akan shi ne kamar haka. Da ka taɓa akan shi, zai buɗe maka haka, sai kawai ka danna wannan confirm ɗin. Kana danna wannan confirm ɗin, za ka ga cewa za su sanya maka wannan 200, $200. So me za ka yi kuma? Za ka ga ce maka successful ko kuma ya ce maka success. To ya za a yi ka je ka kunna miner ɗinka domin ka ci gaba da samu? Za ka ga wani wuri nan wurin transaction, da ka taɓa shi wannan transaction ɗin, bayan sun sanya maka, dole za ka taɓa wannan wurin, gashi nan transaction ina zagayewa. So da ka taɓa wannan transaction ɗin, za ka ga nuna maka haka. A kowace rana za ka ga cewa gashi nan wurin yana running for 24 hours. Duk 24 hours za ka ga cewa zai sa maka $2. Duk 24 hours zai sa maka $2. Duk 24 hours zai sanya maka $2. So kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne, abu ne kuma wanda za a samu karuwa da shi sosai. Amma ina so in ba da shawara, kada mutum ya je ya fake referral, saboda idan ka je kai fake referral, so kai tsaye za su rihe maka wato wallet ɗinka. So bayan ka yi wannan duka gashi, sai kuma ka dawo nan wurin wallet ɗin nan. Idan ka zo wurin wallet, shi kuma me za ka yi a wannan wurin? Da ka zo wurin wallet, shi kuma sai ka taɓa wannan wurin sign in ɗin nan. In ka taɓa sign in, kawai sai ka danna confirm. Shi kuma za ka ga zai baka 0.01 a cent kyauta. So za ka ga cewa gashi nan wurin kawai an sanya maka 0.091. Gobe kuma za ka ga nan wurin an sanya maka wannan 2 dollar ɗin taka da yayi 24 hours da sauransu. So bayan ka yi wannan, to ya za a yi ka saita kuma withdrawal password da sauran abubuwa? So da ka zo nan, za ka ga cewa gashi nan akwai recharge, akwai withdrawal. So sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin inda na taɓa kamar nan wurin. Da ka taɓa nan, za ka gashi nan wurin bank nan ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi bank. So ka taɓa bank, zai baka damar ka ɗauko wato a abun nan ɗinka ka sanya wallet address ɗinka, za ka ɗauko ka sanya. Kawai za ka taɓa shi nan wurin add. So za ka ga cewa gashi nan ya ce maka enter bank name. Gashi nan za ka ga cewa kamar suna kawo wasu A sunan bankuna ne. So duka nan wurin mu ba wannan bankunan ke gare mu ba. So kawai kai zaka kyala wannan. So da ka kyala wannan, a next video din mu zan nuna ina zaka sanya account number ɗinka domin kai withdrawal, ko kuma kawai in ka taɓa nan wurin withdraw ɗin nan, da ka taɓa nan withdraw, kaga zai kawo maka nan wurin. Akwai za ka ga zai nuna maka gashi nan digital currency wallet, ga kuma fiat wallet. So me za ka yi anan? Kawai sai ka zaɓi wannan digital currency wallet ɗin. Gashi nan kawai za ka ga USDT, sai ka taɓa shi. Za ka iya kai withdrawal da abubuwa da yawa. Za ka iya kai withdrawal dot Ethereum, Bitcoin, LTD, LTC da sauransu. So amma kawai mu za mu sanya wannan. A nan wurin sai ka sanya wallet address ɗinka. Sorry, nan za ka sa amount. In ka sa amount, nan kuma sai ka sa wallet address ɗinka, sai ka zaɓi TRC20, kawai sai ka danna a wato confirm ɗinka. So wannan haka yake, kuma ba wani wahala ke gare shi ba, wanda insha Allah duk wani abin da mutum bai gane ba kuma zai iya ƙara tambayar mu a cikin Telegram channel namu, wanda insha Allah za mu ɗan ƙara bayani akan shi. Sai kuma wurin referral program, wanda nan zaka zo ka ɗauki wato a referral code ɗinka. Nan wurin zaka zo kawai ka ɗauka, alal misali nan zaka taɓa wannan invite ɗin. Kana taɓa wannan invite ɗin, zai buɗe maka wuri kamar haka. Sai kawai ka zo ka ɗauki a wato code ɗinka a wannan registration link ɗin nan na zaka, sai ka je ka ba duk wanda kake so ya zai registration. So insha Allah haka wannan a wato application ɗin yake, wanda kuma in Allah ya da na san cewa za a samu alkhairi da shi sosai sosai. So idan wannan shine farkon zuwan ka tasha, kada ku manta ka danna subscribing. So yanzu zan ɗauka, zan kuma je in yi bayani akan yadda zaka samu TNC shi kuma a application. So.